Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga cikin sharuɗan waƙafin Malam Albani shine cewa mene? Bai yadda a mai tasarrufi a cikin kasa ɗin shi ba. Ko ɗaya bai yadda a canza mai kalma. Da ya zo magana kan Malam Albani, inda muke ganin bai adalci ba, sai ce kuma akan shi Malam Yusuf Qaradawi ɗin, wanda ko ɗaya irin maganar shi babu irin ta Malam Albani a ciki, balantana a kwatanta, kamar sai a ce kamar yadda Qaradawi ke haka Albani yake kenan.
Haka suka kashe mu wallahi jama'a, duk da haka suka kashe mu.
Da mahaifinmu a jikin shi yake kwance, yake cewa, "Baba, ka yafe mana." Ce ya yafe mana gaba ɗaya, ce kuma wanda suka zalunce shi Allah ya isa.
Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawaban Sheikh Dawud Az-Zahiri, ɗaya daga cikin ɗalibai kuma magada Sheikh Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Inda aika da sako buɗaɗɗe zuwa ga Malam Mansur Sokoto game da kalaman da ya faɗi akan wato Sheikh Awwal Albani Zaria ɗin yayin da yake aikawa da jana'izar Dr. Yusuf Al-Qaradawi. A baya mun kawo muku wani shiri inda muka karanto wani rubutu da aka yi wanda an ɗan samu kuskure wajen gabatarwa, cewa kamar Malam Awwal Mai Shago ne rubutun. To a hakika ba shi yayi ba, an dai wallafa rubutun a shafin sa, wani ne can daga cikin masoya Sheikh Awwal Albani yayi. Sannan kuma Malam Dawud Az-Zahiri yayi magana a baya game da wasu mutane da ke bibiyarsa akan cewa wai ana mutane suna neman mai da Sheikh Albani wali a banan kamar wani ba annabi, saboda suna cewa dama Albani ya faɗa. Inda malam ɗin ya bada amsa da cewa, ya kuke so in yi? Zan hana mutane su so Malam Albani ne bayan Allah ne da kansa, manzo Allah ne bayyana yanda in Allah ya so mutum zai cusa wa mutane sansa, da dai wasu kalamai waɗanda muka kawo muku wanda ya a baya. Kowa ya kasa kunne yana jira ya ji me Malam Dawud Az-Zahiri din zai faɗa a daidai wannan lokacin game da kalaman Malam Mansur Sokoto. Kalamansa ba su fito ba sai a wannan lokacin, inda ya bayyana cewa ba yau Profesa Mansur Sokoto ya fara yin magana akan Sheikh Awwal Albani ba. Hatta a wajen ta'aziyya, lokacin da Malam Albani ya rasu, yana zuwa ta'aziyya a gurin sai da yayi magana cewa ya kamata a cire, a tsaftace karatukan Malam Awwal Albani. Bayan nan ya ƙara magana akan interfaith, ga kuma wannan. Hakan ya nuni da cewa yana maimaita maganganun ne akai-akai. Malam Dawud Az-Zahiri yana ganin wannan maganar da Malam Mansur Sokoto yayi akan Albani kamar wani rashin adalci ne, kasancewar akwai malamai da dama, me yasa bai faɗi waɗannan maganganun akan su ba? Bari sanya mana jawaban Sheikh Dawud Az-Zahiri, daga bisani sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Suna cancanza salo, to dole a yi takin da irin yadda suka taso a musulmi bayani kan wannan matsalar. Da haka mu 'yan Darul Hadis Salafiya fa, yadda kuka san Malam Albani na nan gam, wala muna nan ga wannan abin, sai dai abin da bai na kuskure ne za mu yi bayani kawai akan shi. Ina fatan fahimci wannan abin. Lokaci ya ƙure, shi ne ke so ma ɗan yi bayani. Mutane sun damu, suna so su ji wai magana game da magana kurakuran Malam Albani da ake ta magana kan shi. Ina fatan fahimta. A kwanakin baya an yi rubutu, wani Professor Mansur Sokoto, Sheikh Malam Mansur Sokoto, ya yi bayanai game da cewa wajen ta'aziyar Sheikh wannan Yusuf Qaradawi da ya rasu, ya bayani na yabo da jinjina da littafan da Yusuf Qaradawi ya rubuta da irin karatun da ya tasirantuwa da ya da shi kafin ya koma makarantar Usaimin. Ko ba mu san makarantar Usaimin ya take ba ne, ya kamata a bayani kan magana ita Usaimin. Ita ma wata makaranta ce, wata mazhaba mai zaman kanta ko menene kenan? Ina fatan fahimci wannan abun. To kafin ya koma nan sai ce to abin da yake so yana ganin a bincika ɗebo ɗumbin alkhairai da ke cikin littafan, sanda kurakuran kuma sai a samu a ɗan gyaggyara. Amma da ya zo magana kan Malam Albani, inda muke ganin bai adalci ba, sai ce kuma a duba haka yake so a yi wa kasa kasan malam abokinsu Malam Albani, a tsaftace su daga inda suka yi hannun riga da salaf, manhajin salafus salih, wanda shi Albani ina muka lassin shi nake ga muku akan wannan abu. Ina fatan fahimta. To wannan magana mutane suna so sai sun ji menene akan wannan abun. Ya haifar da kace na ce a cikin ina, a social media a ƙasa da ko ina da wajen Najeriya ko ina, cewa su yaya ne kaza kaza wannan magana. Ina fatan fahimta. Already mu dai mun shayi magana akan wannan matsala ɗin. An fahimci wani abun. To amma ga wani sabon bayani.
Na farko, maganar kuskure, Malam Albani na kuskure ko baya kuskure? Mu a wajen Malam Albani ɗan adam ne. Idan kuma ka bai siffa ta ɗan adam malami, wannan ya tabbatar in kana da hankali kai malami ne, ka san to amsa kenan. Albani na kuskure. Dan ba annabi ba ne Malam Albani. Muna faɗa a jirgin bakin mu, mu ɗaliban Malam Albani daga nan Darul Hadith Salafiya, aqidar mu cewa Malam Albani yana iya kuskure, yana mayi ba ko mun sani ko ba mu sani ba, domin siffa ce ɗan adam ta ajizanci da wasu abubuwa, wal kamalillahi ta'ala shi kadai. Da haka wanda ya ce muna ganin Albani baya kuskure ya zama azzalimi. Ƙarya ne ake mana. Mun yadda Malam Albani na kuskure, kuma zai iya kuskure, kuma shi da kanshi zai gane kuskuren kanshi, wani kuma zai iya gano kuskurensa. Malamai irin za su iya gano kuskurensa, ɗalibai ma za su iya gano kuskuren Malam Albani. Babu da shakka akan wannan abun. Ina fata mun fahimci wannan abun. Lalle Albani na kuskure, ba ma inkarin wannan abubuwa din. To amma game da maganar da shi Malam Mansur Sokoto yi wannan abubuwa din, cewa Malam Mansur, Malam Albani yana kuskure a yi, saboda muna cewa to ba a yi adalci a cikin wannan maganar ba. Ba inkarin kuskuren Albani muke ba, mun yadda zai iya kuskure, amma ba adalci a cikin maganar. Na farko, haɗa Yusuf Qaradawi da Malam Albani kwata-kwata bai daidai ba, domin in ka kalli scenario magana ba su da alaƙa, ba su da alaƙa da maganar Malam Albani. Cewa Albani na kuskure ba su da alaƙa, domin Yusuf Qaradawi kowa ya san abin da malaman musulmi suke magana akan shi, malaman wannan zamani. Malami ne Yusuf Qaradawi wanda ya amshi sunan malinta ta ilimi, na duk inda kake maganar malamin ka jinjina ka ji shi da nauyi, amma yana da shaqahat da dalalalat da damat a tare da shi, wanda malaman da ke zamani sun inkari akan shi, kuma malamai sun rubuta littafai akan shi da yawa. Akwai rubuce-rubuce akan shi da yawa. Na fito da littafin mamanta ne shi a ofis kafin fito da shi akan shi Malam Yusuf Qaradawi din, wanda ko ɗaya irin maganar shi babu irin ta Malam Albani a ciki. Balantana a kwatanta, kamar sai a ce kamar yadda Qaradawi ke haka Albani yake kenan. Ina fatan fahimta. In shi Malam Mansur ya kwaci abin da sauƙi, ba haka yake nufi, amma abin da sura magana suke faɗa kenan. Oh, a inda Qaradawi ke haka shi ma Albani ke, to ya ba haka abin suke ba. Malam Qaradawi yana maganu ma zabi wanda ni ba suna zauna mai magana ba a cikin karatu, in ta kama ta shine sai a wannan maganar Dr. Yusuf Qaradawi inda ya sassaba a kansu. Ina fatan fahimci wannan abu. To gwama sun shi da muka ce ba a yi adalci a cikin wannan magana ba, sam sam sam, wallahi tala Albani ba irin Yusuf Qaradawi ba ne. Yusuf Qaradawi ba salafi ba ne aqidatan wa manhajan. Albani ko salafi ne aqidatan wa manhajan. Ina fatan fahimta. Don haka zalunci ne wannan magana da aka yi, ko in ce kuskure kenan, ban sassauta, kuskure ne wannan magana, ba daidai ba ne. Kuma wannan magana da ta fito daga magana ce wadda ya ta faru sau ɗaya, za mu ba prof, sai mu ba shi uzuri wannan abun. Amma prof yana maimaita wannan magana ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Bambantawa ran da Malam Albani, ta san da Malam Albani ya rasu, Professor Mansur ya zo man ta'aziyya nan wajen, Allah saka masa alkhairi. Ya zo, ina nan an same ni ina wajen, Malam Musa Minshawi yana wajen, amma ban san sauran da suke kusa da mu a lokacin ba. A lokacin sai da Professor Mansur ɗauko wannan magana, wallahi sai da ya ɗauko magana cewa to ya kamata yanzu a zo a gyara karatukan Malam Albani, a ciccire abin da ba su da alaƙa da abin nan. Sai Minshawi ya zabura, ga Malam Minshawi nan da kuje, ni na danne shi, na hana shi. Ya zabura zai mai da martani, ya fara nan ce dakata malam, wannan sun zo mana ta'aziyya ne, ba waje ne ce ku ce ba. Amma na ce malam, me misalin abin da kake magana akan shi? Sai ya ce a to eh, ya je na bayani a cikin Fatul Hamaitul Kubra, kuma ya kawo maganar Israha. To jirsa Israha kaga magana ce ta fiqhu, me ka cikin aqida kuma? Ina fatan kun fahimci wannan abun. Na ce to amma baka ganin cewa akwai wata munasaba ce ai shi wani abu ya kamata a gyara, shi yasa ma ba a sa karatun malam kaza da kaza. Kaga da akwai amsa akan wannan magana, shi yasa ba a sa a Wisal, ba a sa kaza da kaza da kaza. Wanda mu dama malam ya faɗa, duniya ta ji mun faɗa, ba mu ce sai an sa karatun a kowace tasha ba. Shi ɗin malam ya faɗa cewa bai matsa sai an sa karatun shi a kowace tasha ba.
Ba inda yake so a karatun shi a nan Darul Hadisin Salafiya, kuma ya ce in Allah zan buɗe namu TV din. Ina fata an fahimci wannan abun. So kaga malamin sai ya faɗi wannan abun a daidai lokacin ta'aziyya, wanda ya ce mu wannan kira ma kenan, wannan abu ne zaunanne a zuciya cewa Albani ba a yake ba, sai an fana bitin an caccare. To amma abu mamaki shine fa Albani na da rai, abokin shi ne, in je Sakwata suna haɗuwa ko a wasu arura, ya kamata yana da ya gaya mai sai Albani ya kare kansa. Amma me yasa bai ta a lokacin ba? Kuma in bai na mu muna nan ai koko in Albani bai muna nan sai zo ce mana kaza kuskure ne, a zo na a fitar da shi a tattauna matsalar mana, tunda ai muna magana da shi, muna magana shi, za mu yi adalci cikin maganganu ne. Yawwa, ba wanda ya tsaye da wannan kenan na bidiyon nan na ko ka tsaye da shi ka gani shi yasa ina wanda aka sai wannan recording din. To ka gani ya tafi can, ya tafi office. Duk sanda za a karatu rufe office nan za a yi. Mu ci gaba. Abu na biyu da ya faru shine lokacin matsalar interfaith da ta taso. Malam Albani kasa-kasan shi suka yawo akan matsalar interfaith, wata cuta ce da ake cutar da musulmin duniya da ita. Malam Albani ya yi bayani internationally abin da ya faru a ƙasa, ya zo Najeriya ya bayani cewa ga matsalar interfaith, ga ko masu tallanta, kamar da mu a manhajin ka ɗauka ya rage naka in ka ga ba in kai ba gan shi a wajen sallah ba, mu mun gan shi cewa idan aka san wani ɗan bida'a ne yana da wata matsala wadda ta cuci musulmi, in an faɗa ba su gane, ya halatta a kira sunan shi a ce wani yana da shi. Ina fatan fahimci wani abun. Albani kira wasu rumus wanda ke ɗauke da wannan matsalar interfaith. Profesa Mansur ya tashi ya yi maganganu akan cewa yana cewa Albani ma bai ma fahimci menene interfaith ɗin ba, sannan kuma ya yi ƙazafi ga waɗansu da sun san su mutanen kirki ne, ba san su da aƙida ba. Sarkin musulmi da aka danganta mai ma shi ma ba haka yake ba, suke tare da shi. Yi maganganu waɗanda suke nuna cewa Albani ya a cikin maganganun ya yi jahilci dan bai san abin da yake magana akan shi. Yes, kasa ina ne yana yawo a YouTube. Albani ya jahilci, sannan kuma yi zalunci, ya ɗauki laifukan wasu da ba nasu ba ya makala masu, sannan kuma maganganu da ya lissafa a cikin wannan abin, tare da yana magana ce Allah gafarta masa, wane ne wane ne, to Allah dai san wala a cikin zukata. To wannan yana cewa kaga wannan shi da suke da wannan magana. Karo na uku shine wannan karo na uku. To muna fahimtar wannan abin yana damun Professor Mansur Sakwata cewa akwai ɗibgan kurakurai da suke da yawa a cikin karatun Malam Albani. To abin da muke cewa shine tsakani da Allah mu ba mu da dai muna kyau zato da tsammani a wajen nan, to amma yanzu mu ga muna fahimtar cewa akwai wata damuwa a zuciyar Malam Mansur akan wannan abubuwa na Malam Albani, akan karatuka da suke yawo na Malam Albani. Ina fatan fahimta. Maganar kurakuran Malam Albani da suke gani wannan abun, ku sani jama'a, ba wai Malam Mansur ne kaɗai yake da wannan tunanin ba. Akwai malamai da yawa a Najeriya da suke ganin cewa Malam Albani na kan kurakurai da yawa. To ba ma inkari, na gabatar cewa ɗalibi ma zai iya kanowa ba malamai ba. Amma abin da muke cewa shine to yanzu waɗannan malaman, ina fatan fahimta, abin da muke so shine su fito da kurakuran. Shawara muke ba malaman nan, tunda dai zuciyarsu ba ta haƙura ba, sai sun furta waɗannan maganganu waɗanda ke da mummunan tasiri. Kun san mummunan tasirin wannan maganganun? Dunkule cewa ai cikin karatukan malam altsabtace saboda kurakuran da ke cikinsu da kaza da kaza. Mummunan tasirin da ke ci shine hana wa musulmin duniya amfanuwa da karatun malam Albani. Domin yanzu baka san menene dai ba daidai ba a ciki. An hana mutane trust da Albani kenan. Yanzu mutane sun yarda da Albani. Da an ce malam Albani ya ce, mutane suna gazgatawa su kai su zauna. To sai aka ce litikara kasa kasan cike suke da kazanta, domin mu a balaga mun san ina ba muhassanatul lafziya ba ne, kace a tsaftace. To tsafta tana faruwa inda jagwalgwale kazanta ta yawa, sai a ce a wanwanke a tsaftace. Kenan kazanta har ta rufe abin da yake da kyau. Ina fatan fahimta.
To mutane in aka gaya musu wani abu, ana so a ce kenan kai yanzu ne aka baka aka ce ga ruwa nan ka sha, amma akwai aka aje maka ruwa guda uku, akwai mai fiya, akwai mai guba, akwai mai kaza kaza, wanne zaka ɗauka ka sha? Ko ɗaya ba ka sha ba. Shine an baka abu a dunkule da ce aka mai bakar roba da mai, in ka ga mai bakar roba to da jan roba da girin roba su babu guba, mai bakar roba shine guba, shikenan ka samu abin da kake so. To amma an bar abin a dunkule, akwai kurakurai, kenan abu bi zai faru, mutane za zama ba su da trust akan karatukan Malam Albani, wanda ba adalci ba ne wannan kuma. Ɗaya kenan. Na biyu, za a haifar da mutane tamfir, kore su daga wato kima da suke ba Malam Albani da wannan daraja din, saboda an bar abin a rufe. Sannan ba adalci. To shine muke cewa madadin ku yi wannan abin da za ku haifar da matsala cikin musulmi, ku hana su fahimta da cin gaje karatukan nan, to ba mu ce ba a kuskure ba, amma abin da muke ba malaman da Malam Mansur Sokoto rahimahullahu ta'ala ko hafizahullahu ta'ala da kuma sauran ire-iren su da suke ganin haka cewa Malam Albani kaza da kaza da kaza, ga assignment, su zauna su rubuce wannan kurakuran, sai zauna su saurari kasa-kasan Albani tun daga sama har ƙasa, akwai kasa sama da 3,000, su zauna su saurari su tsaf, kan su rage ko guda ɗaya, kowanne su fidda kurakuran, ko dai su karanta su ma su ce to kurakuran Malam Albani na ɗaya fitowa ta ɗaya, kurakuran Malam Albani fitowa ta biyu, ko kuma su rubuta sai su ga duna. Kaga mutane kenan suna da mai kyan da mara kyan. Ina fatan fahimta. Amma mu wallahi tallahi muna da aikin yi. Zama wai a ce wai mu ɗaliban Albani mu zauna mu to ba mu gan shi ba dai tukuna, don abin da gani muna faɗa. Ina fatan fahimci wannan abun. Mu kan muna da abin yi, akwai karatuka na littafan hadisi da na aƙida tafsiri da hanzu ba mu samu mun karanta ba. Muna da aiki na karantawa, ga aiki da Malam Albani wa mana jami'o'i da kaza da kaza, wannan ma ishe mu. Amma ku da kuke so sai an yadda yana kurakurai ko sai an fahimci wannan, to ku zauna ku rubuta ku ga musulmi wannan abun. Wannan muna ba da ansa ga Professor Masu Sako da ire-irensa, dan Allah kasu zalunci al'umma musulmi, zauna su rubuta. Su zauna su rubuta su bayyana mutane ga kurakuran, ga kaza ga kaza ga kaza. In ba haka to sun ci amana musulmi wallahi. Kuma tambaya da muke da ta, shin me yasa Malam Albani? Shin Malam Albani shi kaɗai ne malamin da ke da kurakurai ya mutu? Muna sa ba mu amsa. Ashe Malam Gumi ba ya rasu ba? Shi babu kurakurai a karatun Malam Abubakar Gumi ne? Shin ba akwai aƙidar ash'aranci tana gigar Malam Abubakar Gumi ba? Ina fatan fahimci wannan abun. Shin Malam Gumi, Malam Jafar Mahmud, shin shi ma ba ya rasu ba? Ba akwai kasakashin suna yawo ba? Shin shi Malam Jafar baya da kuskure ne? Dr. Ahmad Bamba, Allah kansu da rahama gaba ɗaya, shi ma ya rasu, yana da kasakasai sun fi dubu nawa, sun su ma babu kurakurai a ciki, da sauran malaman ƙasa na fito da suka fi fice da a ciki. Dan me Malam Mansur bai ce su ma a karanta lafansu a tsaftace, a karanta kasakasansu a tsaftace ba? Ina fatan fahimta. Ko su ba sa kuskuren ne? Me yasa kuma cewa wasu in an ce ma in Malam Albani ya magana an tashi za a kare shi, sai su magana cewa to an yi an ce Malam Albani bai kuskure? Me yasa aka danganta irin wannan magana ga wani malami sai mu ga an yi ta ana bashi kariya? Shi Albani ba malami ba ne, bai da mabiya, bai da masauraran su kenan. To abin da muke so ku gani shine Malam Albani a shekarun shi tal 40 ko nawa da yana karantar da mutane ba aikin banza yi ba. Wallahi yadda yake muke karatu haka za mu kare mutuncin Albani da aƙida da karatun da ya, dan ba kawai tatsuniya ya mana ba. Tun 1990 nake gaba Malam Albani ina karatu, 1990, a lokacin da wasu ma ba su samu admission a jami'ar Islamiyya ba. Ina fatan fahimta, tun a lokacin ana kantar da mu ilmu gaba ɗaya wannan ilmomin da kake ji. Da haka ba shi mai kantar da mu ba, idan aka zo muka fahimci ba gyara ba ne, wani attack ne, za mu mai da martani. Dan ba shegu haifa ba, ƴan halas ya haifa. Ina fata an fahimci wannan abu. Kuma wallahi ya rage naka mutum ya gyara maganar sai abin nan, amma za a mai da martani. In ka faɗa za a faɗa maka. Mamin na da kuke kafa hujja illa radun wa radun alaihi ko? To ai shikenan kun kafa hujja mai kyau. Mamin na illa radun wa radun alaihi, shikenan. Kuma ku yi raddi, kuma ai muku raddi. Shikenan magana. Mun gaji da wannan, muna ta fama da bakin ciki, damuwa, muna ta ƙoƙarin samo hanyoyin da za mu dinke baraka Can sun je sun muƙabala, can can an je an wannan hayaniya. Kullum aikin da muke kenan, cewa mu ga an magance saɓani, amma ku kuke buɗe ƙofa. Muna san da irin wasu fa da suke fama ɗauke da adawa kan Malam Albani da hasada ke bayyana a wajen waɗansu da wasu abubuwa, amma muke shiru, muke kwantar da kai saboda dai kada mu buɗe ɓanna ta yawa. Ina fata mun fahimci wannan. Muna san da fuzan waɗansu wasu a wajajen karatu, wasu an fira da su, muna da bayanan da musa suke akan fa. Ba mu sani ba ne, amma ba ma san da'irar dagar ta yawa ne. So muke a ce musulmi Ahlus sunna sun zame abu guda ɗaya. Madda mu je muna abu, muna da aikin yi da yawa a Najeriya. Ba ma Najeriya ba, yadda Najeriya take uwar Afirka, haka da Ahlus sunna take Afirka gaba ɗaya, mu mamaye su, mu mai da abin nan sunna. To don haka abin da muke cewa, muna jiran wannan shawara, muna ba wannan malamai shawara su zauna su yi kurakuran Malam Albani a ƙasa ko a littafi, sannan mu duba mu gani kuma a lokacin mu ga me amsa da za mu ba su. Ina fatan fata inda ya tabbata kuskure mu ce eh, nan kun dace, kuskure ne Albani yi. Inda yake ba kuskure kuma a muku ƙarin bayani. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. A sannan kuma cewa ake in
To magana ta gaskiya, wasu za su ji maganar nan gingiringin, wasu ma za su iya ganin kamar bai dace a yi magana, kamar ba a yi wa Malam Mansur Sokoto ladabi ba a faɗi wannan kalamai. Amma magana ta gaskiya, duk wanda duba martabar Sheikh Awwal Albani da irin ƙoƙarin da yi. Misali, mu ɗauko Sheikh Jafar Mahmud Adam, sa'a ne na Sheikh Albani, tare suka yi gwagwarmaya. Ba zan manta da wani kaset ba wanda na taɓa ji da jimawa, wata lakca da suka gabatar tare da juna, Sheikh Jafar da Sheikh Albani. Malam Jafar ya ce, "Mun riƙe Kano, Albani riƙe mana Zazzau." Aka yi kabbara. Tare suka riƙa gwagwarmaya, suna faɗi tashi, duk wata wahala ta da'awa tare suka sha. Waɗannan malaman Allah ya kaddara sun samu shahada, maƙiya addini sun kashe su. Ko dan kasancewar sun yi shahada, bayan kasancewar su magabatan mu a da'awa, suna da wata daraja ta musamman da ya kamata a kiyaye faɗin kowane irin kalamai a kansu. Na'am, Professor Mansur Sokoto malami ne daga cikin manyan malamanmu waɗanda suke ƙoƙari wajen karantarwa dare da rana, nasihohi ta hanyar rubutu, nasihohi ta hanyar sauti da bidiyo. Malami ne da mutum iri na ma bai kyautu ya faɗo wasu kalamai a kansa ba. To amma duba da darajar wanda ya magana a kansa, kuma akwai wani kuskure da ya kamata a faɗakar, hakan ne yasa nake magana a kai. Idan muka duba daga cikin malamai, akwai ɗaya daga cikin gaggan malamai na jihar Kano, Sheikh Ibrahim Khalil Kano, wanda ya fuskanci tsangwama da ƙalubale game da halatta kiɗa da waƙa da ya samu rudud, har an gabatar da wani raddi da Dr. Muhammadu Sani Umar Musa ya masa. To amma kuma bai dace a ce hanyar da za mu bi mu nusantar da shi ta zama hanya ta rashin mutunta ba. Na'am, Malam Albani ba a faɗi wasu kalamai akan kansa da za a ce rashin mutuntawa ba ne ba. Amma da za mu farzanta a yau Malam Ibrahim Khalil ya rasu, sai ɗaya daga cikin malaman mu ya je gaisuwa, bai kyauta a wajen gaisuwa ya gaya wa ɗalibansa cewa a tsaftace karatukan Malam Ibrahim Khalil ba. Da shi da su, bayan an gama gaisuwa, ta fuskar waya za a iya kira, zai iya tashi musamman ya je wajen ɗaliban Sheikh Ibrahim Khalil Kano ya zauna da su. Fatoyin da malam yayi, ya kamata a ce ku yi karatu, ku bayyana cewa malam wannan gurin kuskure, ba kwa tare da wannan fatawa din. Shine gayar abin da za a yi. Amma cirewa maganganun daga cikin kaset din zai iya zama wata matsala ma ga 'yan baya. Wasu za su iya tunanin cewa akwai baturun nas ko kuma wato ɓoye gaskiya, yanke datse a yi ta a yanke nan a jona da can, a ɓoye wani abu. Da zarar an buɗe ƙofar haka, to fa makiya za su iya yanko wani abin iya inda suke so, su ce shi ya faɗa, amma baya cikin kasussunansa saboda an yanke, tare da cewa la'alla yana ciki. To amma saboda wannan garin gutsure-gutsuren an yanke wani abu mai muhimmanci, wanda su kuma makiya wa Allah suna da wannan sautin ko wannan bidiyon a wajen su, sai su riƙa yadawa iya gabar da suke so ba tare da sun ɗauko farkon zancen ba. Shi yasa cire jawaban malami daga kasussunansa wani abu ne wanda mu kanmu Ahlus sunna muna zargin wasu daga aikata. Misali, tafsirin Sheikh Ibrahim Inyas yana nan, sauti yana yawo a duniya, inda ya tafsirin Qur'ani daga Fatiha har zuwa Nasi. Akwai abubuwa da yawa da ake ganin an yanyanke ne, domin zaka ji karatun akwai editing sosai a ciki. Akwai wasu maganganu da bayan an maida littafin, an maida kaset din ya koma littafi, littafin Safi Zilalit Tafsir a ko fi Riyadut Tafsir, juz'i 6 ne, ina da shi. A cikin littafin zaka ci karo da wani abu wala Allah an cire su a kaset din, wani abun kuma ga su a kaset din amma a littafin ba a saka ba. Wanda wannan ne ake ganin akwai abubuwa da yawa daga maganganun Sheikh Ibrahim Inyas wanda aka ɓoye. To idan mun tuhumi yan ɗariƙa da ɓoye wani abu ta hanyar cire abin da ke cikin kasunan malaman su, kaga aibu ne mu gare mu Ahlus sunna mu riƙa yayyanke maganganun malaman mu da sunan tsaftacewa. Wannan zai buɗe ƙofa yan bid'a da makiya addini Idan suka tashi wa wannan malamin ƙazafi, su faɗi abin da suka ga dama. Sannan idan muka duba, Sheikh Ibrahim Khalil yana da fatawa irin na Dr. Yusuf Al-Qaradawi, shine halasta jin kiɗa da waƙa. To wannan fatawa da yi, ko da za mu yi masa gyara, bayan da za mu cire waccan fatawa din, hakan na nufin mu nuna 'yan baya ba shi da wannan fatawa din. Ya aka yi magabata daga cikin malamai su Malik, su Shafi'i, su Ahmad suke da wata fatawa wacce ake ganin wannan fatawa kuskure ce, amma ga ta rubuce a cikin littafi, ba a daina bayyana wa mutane ba tare da nuna musu cewa kuskure ne? Kaga kenan gayar abin da ya kamata a ba ɗaliban Sheikh Awwal Albani Zaria, inda wani kuskure a maganganunsa, duk da ke mu ba mu ga kusakuran ba, to amma idan da ba mu ce baya kuskure ba kamar da shi Sheikh Dawud ya faɗa, na'am, malami ne yana da kusakurai, amma ba mu ga kusakuran da suka yi munin da za su kai ga dalmiyar da wasu ko cutar da wasu ba, balle a ce a gyara. In ku akwai, to hanyar da za a yi gyaran shine a zo a karantar da in littafi ne, in kasan dai a yi masa darasa, a ce a nan gurin malam ya kuskure, ga abin da yake daidai, Allah ya ji kansa. Kamar irin abin da muka gani, in aka zo yin sharhin littafin malami, ana goyon bayansa wani abu, wani abu kuma ba a goyi baya ba. To wannan shine matsaya ta game da wannan batu. Duka dai ina roƙon Allah ya saka malamu da alkhairi, Allah ya ji kan Sheikh Awwal Albani Zaria, shi kuma Dr. Mansur Sokoto, Allah ya masa rahama, ya taimake shi, ya kuma sa ya kiyaye yin irin waɗannan maganganun, domin ɗan adam ajizi ne, duk inda ya kai da kamala ba za ka rasa wani abu ba da shi zai ga shine maslaha, amma wala Allah inda za a tara mutane za su ce wannan ijtihadin naka ba shi yafi zama daidai ba. Wannan ba zai rage komai a darajarsa ba. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya kare kafirci da kafirai, ya daga darajar malamanmu masu isar da addini zuwa ga al'umma dare da rana. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.